A yanzu fi sabilillahi 'yan mata, me zaki shiga cikin kangon nan? Kina mace, kina da darajarki. Nan fa kango ne wanda ba a gama ginin shi ba fa, shine zaki shiga?
Saurayina ne a ciki, zai shiga mu hira.
Me?
Eh.
Sauranki ne a ciki zaki shiga ku fira?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi, cikin kangon da yamman nan?
To ina ruwanka, me ya shafe ka?
Amma ai bai kamata ba a ce budurwa kamar ki ta shiga cikin kango da saurayi da yamma fi sabilillah. Yanzu duk wajejen firan nan, filayen nan, ku rasa inda za ku fira, kin shiga kango?
Ganduroba ne kai? Ɗan gato da gora ne kai?
A'a.
Sifin base ne kai?
A'a.
Kawai aikin ka ne na sa ido da kun ga mace a unguwa ta yi kyau, surarta ya fito ƙwarai, ƙarshen sunanta ya iska. To shiga zan yi mai hira da saurayina. Me kun kafin ka zarge mu ka mana uzuri bakwai? Ko ka san ko ba ma son hayaniya ne muke son shiga nan mu hira? Ko kuma ba ma son yanayin, ko kuma iskar lambu da muke son shaƙa ne muke shiga, za mu shiga mu hira, kawai sai ka kawo iskanci za mu yi. Yanzu tsabar lalacewa na da tantirancewa na sai in shiga nan mu yi iskanci duk hotel hotel da suke garin nan da ɗakuna. To rai ɗaure zan ciro wa mamanmu, ba ta jin daɗi.
Dan Allah? Wayyo Allah sarki, dan Allah dan annabi ki haƙuri, kin ji baiwa Allah. Wallahi ban yi tunanin haka ba sai na zarge ki. Wayyo Allah na Allah sarki. Ai shi yasa aka ce ya kamata ka dinga sanin abu kamun ka zargi akai. Wallahi kin burge ni yanda na ganki ina a can ga wani lalle a hannunki mai mugun kyau. Da Allah zan iya samun namba ki?
Allah sawwaƙe, Allah ya sawwaƙe in baka nan ba ta.
Eh?
Ba zan ba mutumin da bai da aikin yi sai sa 'yan mata ido a unguwa ba.
Ina da aiki ba, POS nake da shi.
Ina ruwana? Kai ne mai kamfani.
Gabatar muku da sahihin magungunan mu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Ka musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin, za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali, kuma Allah yadda za ka rabu da ciwon ulcer. Sannan kuma masu fama da ciwon sanyi, wato ciwon sanyi wanda yake hana haihuwa, wanda yake toshe mahaifa, kuma muna da maganin ku. Sannan akwai sanyin mara, akwai sanyin gaɓoɓi, akwai sanyin fata, duk muna da wa'annan magunguna. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu akan wannan lambar. Sannan kuma idan har ba magani zaka siya ba, kakka kira kuma kakka yi magana ta WhatsApp dan Allah. Kuma sannan sai mutum ya tura mana kuɗi muke tura magani. Kar ku manta akwai maganin hawan jini, sanyi, ciwon suga, typhoid, malaria. Muna da magunguna masu kyau, in Allah ya yarda duk mai buƙata ya mana magana.